Dai Shehu Usman, cikakken sunan shi shine Uthman ɗan Muhammad. Shi Muhammad ɗin mahaifin shi ne, shine ainihin wato ake wa laƙabi da Fodiye. Ma'anar Fodiye da ainihin Filatanci shine babban malami ko masanin fiƙihu. Malamin shi, wato mahaifin shi malami ne, don haka ya shahara a wurin ainihin wato jama'a zamanin shi suna ce mishi Fodiye, wato malami masani. To cikakken sunan shi da salsalar shi shine Uthmanu dan Muhammad dan Uthmanu dan Salih. Wato shi Shehu Uthmanu ya ci sunan kakan shi ne Usmanu. Shi kuwa Salihu kakan Ɗan Fodiyo, wato baban kakan Ɗan Fodiyo, nashi mahaifin sunan shi Ayyub, Ayyuba ɗan Haruna ɗan Muhammad Goddo. Galibi waɗanda ba Fulani ba in suka zo wannan sunan suna karanta shi da kuskure, saboda suna ganin malaman ƙasa Hausa suna sanya ghaya'un, ghainun da wawun da ra'un sai ta'un da wawun. Haka ne daidai a rubuta shi, amma wajen faɗe ba a faɗin wannan ra'un ta tsakiya, ba a cewa gorɗo, goɗɗo haka ake cewa, ma'ana mutum ko namiji, rajulun. Shi ainihin wato Muhammad Goddo ɗan Muhammad Jibo. Jibo Jibrin ne Fulani suke mai da shi ainihin Jibo. Ɗan Muhammad Sambo. Sambo kuwa suna ne asali na Fulani, ma'anar shi shine gwarzo ko jarumi. Muhammadu Sambo zu ilmin wa khali wa qad humidat shama'iluhu qadiman bittuqa qabla irtihali. Abdullahi Gwandu yake wani kawun suwaka Muhammad Sambo ɗan Ayyuba ɗan Masiran ɗan Ayyuba ɗan Abubakar ɗan Musa Jakolo. Shi Musa Jakolo shine dattijan da ya yi jagorancin wannan tawaga ta ainihin wato Fulani daga ainihin wato ƙasar Futa Toro, wadda ƙasar Futa Toro yanzu tana Gini Conakry ne, Gini Conakry. Daga nan ainihin wato ya ɗauko su ya dawo da su ƙasar da a yau aka fi sani da ƙasar Hausa, shekaru fiye da 500 da suka gabata. Shi yasa za ka ga har yanzu a cikin salsalar gidan kakan ji a ce wane Jokolo, wane Jokolo, to wancan ainihin sunan asalin kakansu ne. Shehu yana da laƙubba da yawa kamar yadda muka gabatar. Daga ciki dai ya shahara ana cewa Shehu, wato a Sheikh. Kalmar ta zama kamar laƙabi, har aka waye gari duk ɗan da aka sa Usmanu a ƙasar Hausa ko ƙasar Fulani sai ana kiran shi Shehu. Sannan ana ce mishi Mujaddidi. Asalin kalmar haka ya kamata a faɗe ta, Mujaddidi, wato mai sabuntar da addini, ba wai Mujaddadi ba wanda aka sabunta. Sannan ana ce mishi Nuru Zamani, hasken zamani. Sannan kuma ana ce mishi Ɗan Fodiyo. Fulani ko sai su ce Ɓefodiye, ma'ana dai duk ɗaya ne, Ɗan Fodiye, wato ɗan malami. Sannan ana ce mishi ainihin Al'alimul Allama da Larabci. Hausawa, malamai ƙasa Hausa sukan ce malami uban bi, ko kuma gaigami uban tambari. Duk waɗannan suna daga cikin kirari ko kuma laƙuba da ainihin ake mishi. Ɗan Fodiyo Bafulatani ne gar, haihuwar uwa da uba. Yana jin Fulatanci kuma yana jin ainihin harshen Hausa, kuma ya ƙware da ainihin harshen Larabci. An haifi Ɗan Fodiyo ranar Lahadi, wadda ƙarshen watan Safar, hijira na da 1168, daidai da 18 ga watan Oktoba 1754. Ɗan Fodiyo ya shekara 63 daidai a duniya, a inda ya rasu ranar Litinin, wadda ta daidai da 3 ga watan Zulqa'ada, hijira na da 1232, daidai da 1817. Yau Ɗan Fodiyo shekarar shi 201 daidai da rasuwa.
Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'ar musulmi, wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi tarihin Ɗan Fodiyo. Idan kana neman cikakken tarihin nashi, koma wurin ɗan shi Muhammadu Bello, sarkin musulmi, da tarihin gwagwarmayar shi da tarihin da'awar shi, ɗan da ya fi kowa ilimi a cikin gidan da amincewar uban shi, ɗan da uban ya mishi fatan dama ya zama yadda ya zama kuma ya zama. Ya rubuta littafin Wasiqatul Ikhwan, wato littafin ainihin wato Alwaraqat, Waraqat, Tazyinul Waraqat, littafin Tazyinul Waraqat, wanda a cikin wannan littafi ya ainihin wato yi cikakken tarihin gidansu da ɗaiɗaikunsu da kuma ainihin mahaifinsu da da'awarsu da kuma manufofinsu. Sannan babban malami a Doktor Aminuddin Abubakar, a cikin littafin shi wanda yake thesis ne na ainihin PhD daga Jami'ar Bayero a Kano, ya sanya wa Almujahidul Kabir fi Gharbi Ifriqiya a Sheikh Uthman ibn Fodi. A cikin wannan littafi da Aminuddini ya yi ta haƙiƙin littafin ainihin Nasihatu Ahli Zaman ne, ya yi doguwar muƙaddima wadda ya kawo cikakken tarihin Ɗan Fodiyo. Sannan tsohon principal na ainihin UPE, Malam Shehu Ya Musa, ya yi cikakken tarihin Ɗan Fodiyo da Larabci da kuma ainihin wato Turanci a ƙarƙashin tarihin ainihin wato littafin, fassarar littafin Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. A daidai lokacin da ya zo tarihin Shehu Abdullahi Gwandu, to ya rinka haɗawa da tarihin Shehu Usmanu da kuma ainihin littafin Usulun Siyasa wanda shi Muhammadu Bello ya rubuta. Malam Shehu Ya Musa, Allah ya gafarta mishi, ya fassara wannan littafi da Turanci, ya sa mishi The Principles of Leadership. Waɗannan su ne wuraren da aka amintu da su da makamantansu da za ka je ka karanta tarihin Ɗan Fodiyo na gaskiya. Rabu da 'yan boko da suka yi rubuce-rubuce akan Nigerian history, mafi yawancinsu jahilai ne, ba su san abin da ake nufi da tarihin Ɗan Fodiyo ba, balle tarihin musulunci. Karka damu da cewa professor ne wane a department na history daga Jami'ar Ahmadu Bello ko Jami'ar Ɗan Fodiyo ta Sokoto ko jami'ar ainihin wato Bayero ko makamantan haka. Abin da yake da muhimmanci shine dubi abin da ya rubuta, ina ne sources ɗin shi. Idan sources ɗin shi daga ainihin wato Wazirin Gwandu ne, Malam Junaidu, to madalla. Idan kuwa sources ɗin shi daga su Mr. Humphrey ne, wasu manya-manyan kafirai, to tur da irin wannan tarihi na shi. Akwai Hausawa da yawa professors waɗanda suka rubuta tarihin Ɗan Fodiyo, hakikanin al'amari jahilcinsu ya bayyana da kuma gazawa ta ilimin karatun boko, domin ba su tashi sun yi bincike akan malamin ƙasarsu da kansu ba, wai sai suka rinka dogara da wasu manyan kafirai na Ingila ko America ko Canada suka zo suka yi rubuce-rubuce dangane da Ɗan Fodiyo. Don haka sai ya zama sun gurɓatar da tarihin a rubuce, kuma ainihin wato ba su san shi sani na ainihin haƙiƙa ba. Sai Alhaji Ɗan Juma Lagos, wani malami ne wanda ya rasu da jimawa, ya rubuta shi ma cikakken tarihin Ɗan Fodiyo da ainihin Turanci. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu.